Shugaban Amurka Joe Biden ya aike da gayyata ga Shugaban Najeriya Bola Tinubu domin gudanar da wata tattaunawa tsakaninsu. Cikin wata sanarwa, jakadan shugaban Amurka na musamman Ambasada Molly Phee ne ya bayyana haka lokacin da ya ziyarci Shugaba Tinubu a fadarsa. Jakadan na Amurka ya ce Tinubu ne kaɗai shugaban Afirka da shugaban Amurka ya karrama da gayyatar ganawa da shi. Dakarun rundunar haɗin gwiwa da ke aiki a yankin tafkin Chadi sun miƙa tubabbun 'yan ƙungiyar Boko Haram 46 ga hukumomin Chadi a ranar Asabar. A wata sanarwa da mai magana da yawun rundunar, Laftanar Kanar Abubakar Abdullahi ya fitar a ranar Lahadi. Ministan harkokin jama'a na ƙasar Hon. Abdullahi Mbami ne ya karɓi mutanen a madadin gwamnatin ta Chadi. An kuma yi bikin miƙa mutanen 46 a Bagasola ƙarƙashin jagorancin kwamandan sashen rundunar ta biyu, Manjo Janar Juma Yusuf Mahamat Itno. A wani labari mai alaƙa da wannan, sojojin Najeriya sun kashe mayaƙan ƙungiyar Boko Haram aƙalla 23 a wani hari da suka kai musu a jihar Borno da ke arewa maso gabashin ƙasar. Daraktan watsa labarai na rundunar sojin ƙasar, Manjo Janar Edward Buba ne ya bayyana haka a wata sanarwa da ya fitar a ranar Asabar. Janar Buba ya ƙara da cewa sun kuɓutar da mutum 41 da mayaƙan ƙungiyar suka yi garkuwa da su, kana sun ƙwato tarin makamai daga wurinsu. Wani Ba'amurke farar fata ɗauke da muggan makamai ya kashe baƙar fata uku a kantin Dollar General. Lamarin ya faru ne a ranar Asabar, inda jami'an tsaro a birnin ke ganin hakan bai rasa nasaba da ƙiyayya ga baƙar fata ba. Rahotanni sun tabbatar da cewa mutumin ya kashe kansa bayan ya kashe mutanen uku ne. Sojojin Amurka uku sun mutu sannan wasu 20 suka jikkata sakamakon hatsarin da jirgin helikwaftan su ya yi a Australia yayin atisaye. Jirgin ya rikito ne a kan hanyarsa ta zuwa tsibirin Tiwi da ke arewacin Darwin. An ce biyar daga cikin sojojin sun ji jiki sosai. Suna tsaka da gudanar da atisaye ne tare da wasu dakaru 2,500 daga Amurka da Australia da Philippines da East Timor da kuma ƙasar Indonesia.